Can da kafin Turawa su zo, kwakwalwar Musulmai tana aiki ta kowane janibi, janibin cigaba na addini, cigaba na rayuwa, cigaba na siyasa, kere-kere ne, gehen magani, al'adu ne, rubuce-rubuce, ilmomi kala daban-daban. Kowane fanni zaka tarar da cewa akwai hannun Musulmai ciki. Me yake nuna wannan? Kwakwalwarsu tana aiki. Amma Turawa na zuwa suka yi mamaya, sai aka ga duk wani abun da ya shahi ci gaban bil'adama na ilimi da al'adu da sakafa da ɗabi'u, ko menene, yanzu Musulmai sun zama 'yan kallo, wasu ke gudanar da shi ba su ba. Kai ka ce zamunan da ba su yi tashe wajen yada nasu ilmomi da tasu fahimta game da duniya da ɗan adam ba. Yanzu suna jiran wasu su haɗi, sai ya zama sun zama sami'ina wa ɗana. Wace hanya waɗannan, bari mu ce musu Turawa, amma bari mu musu ta'arifi da Yammatawa. Idan muka ce Yammatawa, muna nufin suwa? Turai ta Yamma musamman, da kuma ƙasar Amerika, da kuma duk wata ƙasa yanzu da ta ɗauki nauyin yaɗa wannan aƙida ko kuma ta rini, ta yi rini da irin rinin Turawan Yamma da Amerika, ita ma ta zama bayan mata ƙasa. Akwai ƙasashen da yanzu bayan matawa ba ne, amma sun yammatance a tunanance da kuma a ɗabi'ance. Za ka ga yadda Turawa ke ƙoƙarin su yaɗa waɗannan aƙidun, su ma haka suke mi ƙoƙarin ganin sun yaɗa waɗannan aƙidun. To in mun ce Yammatawa, duka waɗanga muke nufi, da Turawa, Turai ta Yamma da Amerika, da kuma ƙasashen da suka turance, bari mu ce musu haka, suka turance. Babban makamin da suka yi ƙoƙarin amfani da shi wajen ganin cewa sun baza mulkinsu, sun dakusa da tunanin Musulmai, sun yanke ci gaban sakafan Musulunci da hadarar Musulunci ta tsaya kaf, shine makamin wani ilimi wanda yake sabo ne, bai ma daɗe ba cikin duniya gaba da ilimin bai daɗe ba. Ana ce mashi al-anthropologiya da Larabci, da Turanci kuma ana ce mashi anthropology. Anthropology, ilimin anthropology wanda ɗan ɗa ne. In na ce ɗa, wato ina nufin wani ilimi ya haife shi, ɗan ɗa ne ga ilimin archaeology, ilmul asar. Shi archaeology shi ake cewa ilmul asar, ilimin binciken burbushi da gurabun da 'yan da magabata suka bari, wanda ke nuna kalar rayuwar da suka yi. Shi ake cewa mi? Archaeology. Ilimin binciken burbushin abin da 'yan da, ko kuma mu ce magabata suka bari, wanda ke nuna alamar kalar rayuwarsu. Yana yiwa cikin binciken nan ya zama gine-gine ne, burbushin gine-gine ne aka gani, sai a gano kalar yadda suka yi rayuwa, kamar yadda ake tono wasu birane daga cikin ruwa kamar Atlantis, ko kuma daga cikin yashi kamar biranen da aka tono cikin nan ƙasashen Libya da Misir da Sudan da dai sauran ƙasashe da yawa, ko kuma irin kabarukan fir'aunoni da dalolin Inka na Amerika ta Kudu. To da dai duk wani gurabu, kamar irin yanzu mu yankin can, yankin mu inda akwai 'yan gargajiya waɗanda wasu tsofin, hatta ƙasashen Hausa nan da yake duk su Hausa ba su suka damuwa, yanzu ne hannun Turawa Hausawa suka ga amfanin wannan ilimin. Shi yasa duk ma mafi yawancin yanzu Hausawa da ke karatun ilimin archaeology zaka cimma da mahanga irin ta Bature suke karatun ilimin, ba da mahanga ta addini ba. Zaka tarar irin kamar yanzu in ana son a yi binciken wani birni, kamar yanzu misalin Yandoto, tasirin birnin Yandoto, garin Yandoto a wajen ilimi da yaɗa Musulunci kafin zuwa daular Dan Fodiyo, tunda yanzu asalin garin babu shi, sai dai burbushin garin. To yanzu ana iya zuwa wurin, an san inda tsohon garin yake, ana iya zuwa tsohon garin kila a yi bincike bincike ta hanyar kila itacen da ke wurin da burbushin gine-ginen da aka gani, da a yi tone-tone ko za a ga wasu kaburruka da duwatsu, domin a gano wace kala rayuwa al'ummar Yandoto suka yi kafin zuwan Dan Fodiyo. Na ana iya gane hatta kalar ɗabi'u da kalar sutura da kalar abinci da kalar tunani, duk ana iya ganewa, da kuma mustawar da suka kai ta sakafa da ci gaba, duk za a iya ganewa. To wannan ilimi shi ake cewa ilimin mi? Archaeology. To shi ilimin anthropology ɗa ne a cikin ƙarƙashin ilimin archaeology. Shi kuma ilimin anthropology shi ake cewa ilmul insan, Bari mu ce mushi haka, ilmul insan, wato ilimin da ke koyar da sanin mutum, me ya asalin mutum, wani irin tunani ne, yaya ake kawwana mutum, yaya mutum ke yin tunani, daga ina mutum ya hito. To wannan ilimin da ke karatun ɗan adam a tarihance, asalin ɗan adam, shi ake ce mami ilimin anthropology da Turanci kenan. Da Larabci suna ce mashi ilmul insan ko kuma a ce al-anthropologiya. To wannan ilimin kwata-kwata kwata-kwata tarihin shi yanzu a cikin duniya bai wuce shekara 100, tsanani 150. Sabon ilimi ne, amma da wannan ilimin Turawa suka yi amfani wajen dakushe kwakwalwar musulmi har ta kai inda ake yanzu. Na kamar ga yanan, shi ilimin anthropology ilimi ne da ƙarƙashin cikin shi Turawa suka yi amfani suka karanci sakafofin al'ummomi daban-daban, suka karanci tarihin al'ummomi daban-daban, tunda ayyan ilimin mutum yake tarihin shi kowace al'umma, ba mutane ke al'umma ba, to me tarihin su? Suka karanci al'adun al'ummomi kala daban-daban cikin shi, suka karanci tunanuka da ɗabi'u na al'ummomi kala daban-daban, suka karanci aƙidoji da addinai, hatta da wani abu. Shi ilimin anthropology kuma yana da alaƙa da ilimin addinai. Akwai ilimin karatun addinai, to yana da alaƙa da anthropology, kuma yana da alaƙa da archaeology. To suka yi amfani da ilimin anthropology wurin sanin aƙidun, kamar yanzu bari mu ce musulunci, tun da dama saboda musulunci muke wannan karatu, aƙidun musulmai, aƙidun ma kala daban-daban. Suka san sunni da naz'ar sunnanci da ɗabi'ar sunni da yadda sunni ke tunani, sunnin ma kala-kala. Cikin sunni suka san sufi da yadda sufi ke tunani da ɗabi'un sufi da kalar kayan da sufi ke sawa da kalar rayuwar da sufi ke yi da irin kalar tunani wanda sufi ke yi. Suka karanci salafi da naz'ar salafi da aɗifar salafi da afkar ɗin salafi. Haka mazahib, suka karanci mazahibul sunna, asha'ira, Hanabila da dukkanin sauran mazahibin. Wani aƙida suka karanci mu'tazilawa, suka karanci asha'ira, suka karanci maturidiyya, suka karanci zahiriya, suka karanci kowace irin aƙida. Suka je suka karanci shi'a da dukkanin ɓangarorin da suka karanci imamiyya, suka karanci ismailiyya, suka karanci zaidiyya, batiniya da dukkanin nasu da kalar tunanukansu da suturar da suke sawa da al'adunsu da komai. Cikin shekara 150 suka yi waɗannan abubuwan, kuma ba ƙasashen musulmi ɗaya suka ma ba, sun ma ƙasashen China da Japan da gabas mai nisa irin wannan, sun ma ƙasashen Latin America irin wannan, kamar suka ma gabas tsakiya da ƙasashen Afirka ma. Suka karanci addinin Afirka da al'umma Afirka da kalar tunanin Afirkawa da yadda suke da ɗabi'unsu da yadda suke rayuwa. Duk sun yi waɗannan abubuwan ne cikin shekara 150 saboda mi? Lissaitarati ala shu'ubi, kawai domin su samu sun yi saidara, sun yi kaka gida akan al'ummu da tunaninsu, ta yadda za a yi musu U-turn ta fannin tunani, a walƙato su, a juyo su daga jihar da suka huskanta, a canja musu direction ba tare da sun sani ba. A birkita maka tunani, ba kai baka san an birkita maka tunani ba, kana ganin ai har yanzu saman hanya kake, har yanzu hidima kake ma kanka da al'umma ka da addinin ka, baka san gaba ɗayan rayuwarka hidima ce kake ma wanda ya canja maka wannan tunanin, yanzu ya aza ka sama wani ra'ayi da addinin shi da al'adun shi ba. Daga nan in shekara miliyan za ka yi, sunan ka bawa kinni na wannan afkar din na Turawa. Ko kana ganin wai ka ci gaba, ka waye, ka ba inda ka je, kayan wani ne kake ta mahidima, abincin wani ne kake ta mahidima. To wannan ilimin yana da gayan muhimmanci da tasiri a cikin al'umma, amma kai cu har yanzu al'umma musulmi ba su ma daga mai kai ba. Kai wasu ba su ma san yana rayuwa ba, ilimin ba su ma san akwai shi ba. Bayan ga shi ne babban makamin da Turawa suka sa suka san musulunci, wa ma yuharrikuhu wa ma yuskinuhu, suka san me zai iya motsa musulmi da musulunci, me zai iya danƙwasa saya musulmi da musulunci yayi kwana. Suka kashe abun da zai motsa musulmi da musulunci, suka kunna abun da zai sa musulmi yayi kwana, musulunci yayi kwana.
Amma shi musulmi yana ganin musulunci yake. Kuma sunni suka kawo mai daidai nashi da zai ji da shi ake, salafi suka kawo mai daidai nashi, sufi suka kawo mai daidai nashi, shi'i suka kawo mai daidai nashi, shi ma shi'in isma'ili daidai nashi, zaidi daidai nashi. Haka sufayen ma, kamar misali Batijjani daidai nashi tunani, Baƙadiri daidai nashi tunani, Basanusi daidai nashi, kowa.
Da ma inda kowa ya fuskanta.
Shi yasa aka samu waɗannan da ake cewa explorers shekara 100 da suka wuce, waɗanda suka dinga tura, wanda suka dinga yawo ƙasashen duniya suna tattara ilimi da rahala, waɗanda ake cewa rahala, da kuma 'yan bushara masu zuwa su yada addini amma ba asalin hankoronsu addinin Kiristanci ba, kwashe ɗabi'u da al'adu. In suka shiga cikin al'umma sai su rubuce. Kafin su ci daular Dan Fodiyo, sai da suka zo ƙasar nan, suka je Borno. Kamar ko jiya ina karanta wata leta da sarkin Borno, Shehun Borno El Kanemi na biyu ya aiko ma, ina ganin ko na biyu ne ko El Kanemi, El Kanemi dai, El Kanemi na Borno ya aiko ma Muhammadu Bello akan wasu Turawa da za su taso daga Tripoli, daular Libya wadda tana da alaƙa da daular Borno. Za su zo, wai sun ji labarin yankin Borno akwai wuraren shaƙatawa masu kyau, akwai ruwa na Lake Chad, akwai itace, akwai dausayi, wai za su zo kallon dausayi. Don haka sai suka nemi sarkin Tripoli ya rubuto mu sarkin Borno ga sunan zuwa. Da suka zo Borno, suka yawace Borno yadda suke so. Shine shi kuma sarkin Borno ya so suna son su zo ƙasar Hausa. Sai sarkin Borno ya rubuta Muhammadu Bello, yana tunatar da shi ga Kiristoci za su zo, don haka yana fatan ba za a taɓa su ba, za a taɓa su, saboda addinin Musulunci alaƙa shi da Kiristanci alaƙa ce mai kyau in ba waɗanda suka yi ta'addanci ba. Yana faɗa Muhammadu Bello ga wanda ya turo su, ga abin da suka zo yi, suna son su zo su ga ƙasar Hausa da yanayin ƙasar Hausa. Yanayin kawai kallon wuri zai kawo su kallon duwatsu da itace da ruwa da dabbobi sam. Al'adu suke karatu. Sun yi ta zuwa zamanin Muhammadu Bello, akwai waɗanda masu kwata suka mutu. Har takarda Muhammadu Bello ya rubuta zuwa sarauniyar Ingila lokacin, ta hannun wani daga cikinsu wanda ya zo wurin Muhammadu Bello ya zauna, na manta sunan shi, har cikin ta yake cewa daga Muhammadu Bello, sarkin musulmin ƙasa, zuwa sarauniya mai daraja a Ingila, inda ya wautar da ita, ya wani rubutun hikima ya nuna wata ita ke sarauniya ce amma mai daraja, amma a can wurin 'yan Ingila. To cikin abin da nake so in ce, cikin takardar Muhammadu Bello ya rubuta yake cewa na haɗu da ɗaya daga cikin mutanen ki ya zo wurina wanda yake mai tsananin wayo. Muhammadu Bello ya sifanta shi da wayo, kaji kaihin basira irin ta Muhammadu Bello da ƙarfin tunanin shi, amma ya ga wannan. To haka suka zagayi duniya, suka mamaye ta domin su samu sai ɗara. To ta ƙarƙashin ilimin anthropology ne suka samu ikon, ana biye da ni ko? Suka samu ikon yaɗa wata tafiya ta tunani, tafiya tunani kuma ta saƙafa, kuma ta aƙida, kuma ta zamantakewa, suka yaɗa ta a cikin al'umman musulmi. Saboda mi? Saboda su dakatar da ita aƙidan musulunci da saƙafan musulunci da zamantakewa da musulunci ya tsara da siyasa da musulunci ya zo da ita, domin su dakatar da ita sai suka yaɗa tasu aƙida don waccan ta yi birki ta tsaya. Babban misali, ya bari hito muku da ɗan idan za ku gane muhimmanci da tasirin wannan ilimi da nake magana a nan, wanda duk in ba ku manta ba duk mukaddima ce muke kafin mu shiga. Babban misali a nan, an yi ƙarni guda 10 alal aƙalli a cikin duniya gaba ɗaya duniya addinin musulunci ke mata madadin saƙafa. Ƙarni 10, tun daga ƙarni na ɗaya, ƙarni na biyu, ƙarni na uku, ƙarni na huɗu, ƙarni na biyar, ƙarni na shidda, bakwai, har sai da aka yi ƙarni kusan 10 addinin musulunci ke duniya madadin saƙafa. Idan kana neman ilimin siyasa, ka iya siyasa, sai ka je ƙasashen musulunci ka nemo. Idan kana neman gini, ilimin gini da injiniyanci da ƙere-ƙere da komai, sai ka je ƙasashen musulunci. Idan kana neman ilimin art da zane da abin da ya shahi, sai ka je ƙasashen musulunci. Hatta da dubarun yaƙi irin na soja, sai ka je ƙasashen musulunci. Falsafa, ƙasashen musulunci. Ilimin ahlak, ƙasashen musulunci. Ilimin zamantakewa, ƙasashen musulunci. Hatta su turawan, ilimin lahiya, ƙasashen musulunci. Komi kake so da ka je ƙasashen musulunci, ka je iyakar duk abin da baka samu nan ba, duk duniya babu mi Babu inda za ka same shi.
inda za ka same shi.
Kamar yanzu in siyasa kake nema, yanzu 'yan siyasa mu ina suke kwaikwayo? America. Ƙasa America da yammatawa. Lahiya ina ake zuwa a nemo ta? Injiniyanci fa, komi ne, ina alƙiblar duniya take yanzu?
Yamma.
To.
To an yi lokacin da alƙiblar duniya tana tsakiyar ƙasashen musulunci ne. Ta wannan ne suka yi ƙoƙari. To amma yau musuluncin da al'ummar duniya ke kallo da kima da daraja, yau ba a yi kullin shekara 3 ba. In an ce kulli uku, ana nufin decades, akad shekara 30. Shekara 30 ba su cika ba, yau ga Yammatawa sun canja huskan musulunci, sun canja ma duniya kwakwalwarta da tunaninta zuwa ga musulunci. A da idan aka ce musulunci, mafi yawancin abin da ke faɗo ma kwakwalen musulman da ba musulmai da ma waɗanda ƙasashen da ba musulmai ba, za su tuna da ilimi, da za su tuna da falsafa, za su tuna da science, kimiyya da fasaha, za su tuna da zaman lahiya, za su tuna da 'yan uwantaka, za su tuna da zumunci, za su tuna da gaskiya da amana da haƙuri da juriya da irin waɗannan ɗabi'un na ƙwarai. Amma daga shekara 30 zuwa yanzu, Yammatawa da yake sun riga sun yi ma musulunci allura, sorry, ba musulunci ba, sun ma musulmai allura kwana, sun musu anesthesia, sun sa su bacci, sai suka canja huskan musulunci, wadda har yanzu musulmai sun ta fara shiga kwakwalen musulmai, wasu daga cikinsu sun fara yarda da ita cewa ai musulunci ba komai ba ne illa ta'addanci da zubar da jini da tsauri da yaɗa gaba. Yanzu duk wanda ba musulmi ba, daga an ce mai ga musulmi ko kuma aka kira sunan addinin musulunci, me ke fara bugun kwakwalwar shi?
Violence.
Zuba jini, tada bom, yaƙi, gaba, hushi, irin waɗannan miyagun abubuwan da Turawa suka yi ƙoƙarin dasawa cikin kwakwalwar al'umma ta hanyar amfani da midiya da rubuce-rubuce. Ta kai ga yanzu, a da idan za ka yi rubutu game da siyasar musulunci, za ka yi maganar Islamic State.
Normal, baka da matsala.
Islamic State, za ka rubutu da alfahari, alƙalaminka kana jin shi da ƙarfi. Amma yanzu in malaman da ke karatun Islamic political thought, wato falsafatar siyasa ta musulunci da ke cikin jami'o'i da kuma waɗanda ba cikin jami'o'i, in za su yi magana game da Islamic State, zaka suna ɗarɗar. Amma ba musuluncin ISIS da Boko Haram da, saboda an ƙirƙiro wani musulunci shi ma yana cewa Islamic State zai yi, wanda yake da ɗabi'un natsa ta zubar da jini. A yau cikin ba a kai shekara 30 ba, Turawa sun yi ƙoƙari sun canja huskar musulmai Sunni a cikin duniya, sun mai da su gaba ɗayansu kamar wasu 'yan ta'adda masu son zubar da jini, masu tsauri, ci bayayi, waɗanda ba su san komi ba sai jahilci, babu komi cikinsu sai cuta da ciwarwata da talauci da kashe-kashe. Abin da suka mai da gehen sunna kenan. Gehen Shi'a sun yi ƙoƙari su mai da Shi'awa ba wasu mutane bane illa mutane suka yi imani da khurafat, tatsuniyoyi da surkulle, ta hanyar ƙoƙarin yaɗa wasu sha'air, wasu al'adu na gehen Ashura, irin yanke-yanken jiki da yuƙaƙe da taka garwashi da tume-tume da yanke kaji da kukan karnai, da wai duk da sunan suna addinin Shi'anci. Yanzu daga an ce su Turan suka ƙoƙari suka mai da Shi'a haka nan, yanzu ana cewa Shi'a, waɗancan abubuwan za su fara zuwa mutum. Kamar daga an ce sunna, ta'addanci zai fara zuwa mutum. Sufanci suka yi ƙoƙari suka birkita sufancin da ya zama da abun alfahari ne a ce ga sufi, saboda za a san wani mutum ne wanda ya damu da ruhi, ya damu da ya tsarkake zuciyar shi, ya damu da ya kulla alaka mai ƙarfi tsakanin shi da mahaliccin shi, ya damu da zikiri, ya damu da ibada, ya damu da karatun Alqur'ani. Suka mai da sufanci wani irin addinin gidadanci wanda ya yi imani da maholke maholke da karamomi da tatsuniyoyi da labaru, wanda faɗi tashi, wanda babu komai cikin shi yanzu in bancin raye-raye da bukukuwa. Sai ka faɗi tashi, si sufi na hakika yanzu in ya kalli sufanci sai ya dinga jin kamar ya mutu akan bakin ciki. Shi na hakika in ya kalli shi'anci sai ya dinga jin kamar ya mutu akan bakin ciki. Sunni na hakika in ya kalli sunnanci sai ya dinga jin kamar ya mutu akan bakin ciki. To duk ƙarƙashin ilimin anthropology ne da ɗiyan da anthropology ya haihuwa, Turawa suka yi ƙoƙarin maida addinin musulunci zuwa irin waɗannan sifofin da dukkanin ɓangarorin musulunci. Wannan kenan. To ko ban ce muku komai ba, yanzu kun ga wajibi ne ga musulmai. Na ɗaya, abin da ya fara Farkon fara hawa kansu tukun su tashi daga bacci, saboda kwanan yayi nisa da min shari da komi. Bayan sun tashi daga bacci, sannan su san ina ake, saboda ita duniya tahiya take yi. Misali, yanzu mutum kila tafiya ake, kila ce mutane suke cikin mota suna tafiya daga Kaduna za su je, bar mu ce za su je Abuja ko kuma za su je Kano. Da aka kai Zaria aka tsaya, sai ɗaya an je gidan mai za a sha mai, sai ɗaya ya shiga masallacin gidan mai sai kama kwana. Da mota ta zo, sai mota ta ja ta wuce ta bashi. Kila sai da aka kai kwana ɗan kare sai ya farka. To ko kuma wani ya tare shi, "Kai, kai, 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 ai mota ku ta wuce." Yanzu me ya kamata ya fara yi bayan da ya tashi? Ya san ina yake, sannan ya san ina abokan tafiyar shi suke, sannan sai fara yi tunanin dubarun yadda za a yi, kowace hanya zai biya gani.
Ya ci musu.
Ya ci musu. To yanzu abin da ya hau kan musulman duniya shine su tashi bacci, su san inda suke, saboda baccin da aka sa su, ita duniya ta wuce.
Ta yi nisa.
Ta yi nisa, su kuma suna nan sun tashi bacci. Su san ina ake yanzu, sannan su san yaya za a yi su zabura su iya cimma sauran duniya inda ake. To shine kusan babban manufar ƙirƙirar wannan karatun namu. Shi yasa muka sa mai suna Addinin Musulunci a ƙarni na 21. Musulunci ya yi kwana shekara 400 da suka wuce, duniya tana ta tahiya, musulunci nan na kwana. To yanzu musulunci ya fara farfadowa. To in musulmai yanzu ba su san inda ake, inda addinin su ya tsaya sada suke bacci, da inda duniya take ba, za su ɗauki fassarar da maƙiyansu suka ma addinin su, sai su ɗauka ita ce musulunci. Idan suka ɗauki fassarar da maƙiyansu suka yi, kamar yanzu gehen salafiya suka ɗauki wannan fassarar da sunna suka ɗauki fassarar ta ɗarufanci da ta'addanci da zubar da jini da hushi da yaɗa gaba shine sunnanci, ƙarshe musulunci zai ɓace, musulunci sunna zai ɓace. Haka in Shi'a suka ɗauki waɗancan hurafat da suke yi shine shi'anci, shi ma shi'anci zai ɓace. Haka sufanci, in suka ɗauki wannan shirmen da yanzu ake yi na yaɗa bukukuwa da maholke-maholke da karamomi ƙarya da ake kira, har yanzu sun faɗa wani abu wai shi haƙiƙa, wanda kowace irin ɓanna kana iya yi da sunan wai kayi istighfari an yahe maka, misali, shine sufanci. Za a wayi gari hankoron Turawa a wannan karnin kafin ya ƙare babu wani abu mai suna musulunci. Kowa yanzu ku da salafiya ke lalacewa, misali Saudiya, jiya da suke rikidewa ta ƙarshe, suna turancewa, suna yammatancewa, suna lalacewa da sunan sun ci gaba. Jiya da suke rikidewa ta ƙarshe a UAE da sauransu. To insha Allah karatu na gaba za mu yi magana to wace sakafa ce musulunci yake da ita, ina ta tsaya, wace sakafa ce matawa suke da ita har suka iya samun wannan baccin, da sauran sakafofi. Daga nan za mu ɗora wace marhala musulunci ya bi har zuwa inda muke yanzu, wace marhala Turawa suka bi zuwa inda muke yanzu. Insha Allah daga nan har mu san menene mahita. Assalamu alaikum.